Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, masu sauraron mu a wannan darasi namu na Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, Wisal Hausa TV, muna sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a darasinmu wanda ya shuɗe mun yi bayani dangane da yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tafi na ainihin Gazwatul Muraisi, shine yaƙin Banil Mustaliq. Kuma mun yi bayani dangane da kalman da Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shugaban munafikai, ya faɗa, mummunar kalma wanda ya yi musu bai faɗa ba, saboda kalman ba ta da kyau, ba ta da daɗi, kuma ba ta da daɗin ji. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da ayoyi wanda ya fallasa shi, ya faɗi ainihin sifofin munafikai da miyagun halayensu, domin saboda a yi gargaɗi wa mumine, wato muminai, su yi taka tsantsan dangane da waɗannan munafikai. To bayan wannan akwai wani abin da su ma munafikai ɗin suka yi ta yayatawa, suka yi ta ainihin ƙururutawa, suka yi ta lugugutawa, wanda yake sai da hankali ya tashi, sai da rai ya ɓaci, sai da aka yi kusan wata guda, wato hankali ya kasa kwanciya, ba domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya agaza ma wannan addini da Alkur'ani da saukan wahayi da manzon Allah ba, to da ba san yadda maganan za ta kare ba. Wannan magana kuwa ita ce ƙazafi ne aka yi wa ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan matar kuwa ita ce Nana Aisha bintu Abi Bakrin as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anhuma.
Ƙazafi aka yi wa Nana Aisha. To idan an ce ƙazafi, kamar yadda malaman fiqh suke bayani, ƙazafi shine mutum ya zargi wani ko wata da cewa sun yi lalata, ya yi lalata ko kuma ta yi lalata. Mai yiwa wani bahaushen ba zai gane ba idan an faɗi haka. Abinda ake nufi da ƙazafi, a zargi wani ko a zargi wata cewa ta yi zina kai tsaye kenan. Wannan shi ake kira ƙazafi. Saboda haka lalle rundunar munafikai a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul su ne suka ƙirƙiro wannan magana, kuma suka yi ta yayatawa, suka yi ta watsa wannan labari tun daga hanya lokacin da ake dawowa daga yaƙin Al-Muraisi har ya zuwa birnin Madina. Suna ta caccanza magana, suna luguguyta maganan har aka zo birnin Madina kwana da kwanaki suna ta ambaton wannan magana har abin ya dami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato yadda abin ya faru shine, manzon Allah lokacin da ya shirin zai tafi wajen yaƙi, zai tafi wannan yaƙi na Almuraisi a shekara ta 6 wato da hijiransa zuwa birnin Madina, to sai ya kasance zai ɗauki ɗaya daga cikin matansa. Annabi kuma yana da wata ƙa'ida, duk lokacin da zai yi tafiya to yakan ɗauki ɗaya daga cikin matansa ko biyu daga cikin matan, abinda da ya sawwaka, wato ya yi tafiya da ita ko kuma ya yi tafiya da su. Amma kuma hanyar da yake bi shine yakan yi ƙuri'a a tsakaninsu. Saboda haka sai manzo Allah ya yi ƙuri'a a tsakanin matarsa, sai Nana Aisha radiyallahu anha wato lambanta ta fito, saboda haka da ita za a tafi wannan yaƙi na Banil Mustala, saboda lambanta ta fito. Wannan shi yake tabbatar mana da cewa ashe mutumin da yake da mata da yawa, mata biyu ne ko uku ko huɗu, to dole ya adalci a tsakaninsu wajen irin waɗannan abubuwa, tafiye-tafiye ko raba kayan masarufi da ainihin wajen zama ko ciyarwa ko tufatarwa, dole ya daidaita ya adalci a tsakaninsu. Maza Allah ya ce duk wanda yake da mata biyu amma kuma sai ya karkata, famala ila ihdahunna, sai ya karkata ko ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin matan nan, to lalle ranar tashin alkiyama zai zo wa shiqquhu saqir, ɓangaren jikinsa ya ruɓe, ɓangaren jikinsa ya faɗi, babu ɓangaren jikinsa. Yaza duk wanda ka gan shi ranar tashin alkiyama da shanyayyen rabin jiki, to lalle wannan azzalumi ne a tsakanin matansa. Duk wanda yake zalunci ranar tashin kiyama haka zai tashi. To shi yasa shari'a ta sunnanta irin wannan ƙuri'a. Lokacin da za a je waje kaza sai a yi ƙuri'a a ɗauki wannan, idan za a je wani waje sai a yi ƙuri'a a ɗauki wancan, idan za a je wani waje kuma sai a yi ƙuri'a a ɗauki wancan. Duk wanda lambanta ta fito to ita ta ci ƙuri'a, sai a yi tafiya da ita. Tafiyan nan mai nisa ne ko kuma nan kusa ne, to wannan ya fi daidaito wajen adalci. Domin saboda in an yi ƙuri'a, ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya zaɓa ƙuri'an da babu a ringizo, ƙuri'an da babu maguli, ƙuri'an da babu tuwa-tuwa a ciki, ƙuri'an da babu rige a ciki. Musulunci ya yarda da wannan. Ya sama Imamul Bukhari ya yi babi na musamman a cikin Sahihul Bukhari cewa babu wani babi na ainihin alƙur'a inda safar, wato yin ƙuri'a yayin da za a yi tafiya, domin ya gwada cewa kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya ambata cewa lalle ƙuri'a tana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya fitar da wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa, amma a yi tsakani da Allah, a yi adalci, babu munamuna a ciki. To maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ƙuri'a a tsakanin matansa, sai lambar Nana Aisha ta bayyana, saboda haka sai ya ɗauke ta ya yi tafiya da ita. To amma kafin ta yi wannan tafiya sai ta karɓi aron abun wuya a wajen ‘yar uwarta Asma bintu Abi Bakar radiyallahu anhuma, ta ce ta ba ta aron abin wuya. Wannan ke ya gwada manyan mutane su ma za su iya yin aro, manyan mata su ma za su iya yin aro. Da yake gidan annabi ba gida ne na mamaya da handama da babakere da zalunci ba, shi yasa har matansa suke karɓan aron abin wuya a waje ko a wajen 'yan uwansu. Domin da shugabancin annabi na handama ne da zalunci da mamaya da babakere, Da babu yadda za a yi a ce matan annabi ta karɓo aron abun wuya idan za ta yi tafiya, da ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka maza Allah shine babban misali wajen shugabanci na adalci. Sannan kuma lalle wannan aron da Nana Aisha ta karɓa na abin wuya a wajen ‘yar uwarta yana fitar mana ƙarara cewa lalle manzo Allah bai tara abin duniya ba, saboda ba duniya ce a gabansa ba, addinin Allah ne a gabansa, karantar da al'umma ne a gabansa, tabbatar da gaskiya da adalci ne a gaban manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka Nana Aisha za ta yi tafiya, ta karɓo aron abin wuya a wajen ‘yar uwarta Asma binti Abubakar radiyallahu anha. Saboda haka sun kama hanya sun yi wannan tafiya. To lokacin da aka je aka yi yaƙin, kamar yadda muka ambata, a wajen dawowa sai ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yada zango a wani wuri. To a inda ya yada zango, dama ita Nana Aisha ta matsu, akwai lalura ta ɗan adam ta dame ta, sai ta kama hanya ta tafi can gefe bayan gari domin ta je ta biya wannan buƙata. Wasu a wancan lokaci hatta a cikin birnin Madina idan mata za su yi ba haya to sukan tafi jeji ne su yi ba haya, sukan tafi bayan gari ne su je su yi ba haya, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Daga baya ne da aka samu ci gaba, bayan an saukar da ayin hijabi, to sai ya kasance ana keɓance musu, wato ana bayan gida a cikin gida, sai ya zamo banɗaki, sai a yanka shi ma keke, idan nan ya ɓace a koma nan, idan can ya ɓace a koma can, har zuwa lokacin da aka samu ci gaba. Yanzu za a yi wani babban rami wanda za a yi a siminte shi, a gyara shi, a yi shekara da shekaru ana amfani da shi. Amma da tuntunin ba haka suke yi ba. Hatta a zamanin annabi idan za su biya buƙata to sukan kama hanya su tafi jeji ne su biya buƙata, maza da mata. Maza idan sun je da rana, mata sai su je da daddare. To Nana Aisha ta fita ta je biyan buƙata. Lokacin da ta gama biyan buƙata ta dawo, sai kuma ta shafa wuyanta, sai ta ji wannan abun wuya ya faɗi. Gashi kuma abun wuyan aro ne. To ya za a yi? Rigima ta fi tsanani akan irin wannan. Idan da nata ne da ba damuwa, sai a ce kaddara ne, tunda ba wanda zai zo ya azazzabe ta. Amma abin da ba nata ba ne na aro, a ce mutum ya ɗauki abin aro kuma abin ya ɓata, to akwai takin hankali. Ko da mutum zai je ya ba da haƙuri ma wanda ya bashi aro, akwai kunya ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ta koma domin ta nemo wannan abin wuyan, ta ainihin samo shi don ta fita abin kunya. To amma kuma mazala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ya ba da dama, wato a ainihin daga dabbobi a kama hanya a ci gaba da tafiya. Su kuma waɗanda za su ɗauki raƙumi ko za su ja raƙumin Nana Aisha radiyallahu anha, da suka zo, da yake akwai wani ɗan kuttu ne da mata suke shiga ciki, wani ɗan kuttu ne mai kama da babban keji wanda ɗan adam yake zama a ciki, ko kuma a waɗansu ƙasashe sukan yi wani ɗan ɗaki raga-raga haka wanda ake ɗaukan amarya a ciki. Idan aka ɗaura aure aka zo za a ɗauki amarya ko ana son a zazzaga da ita, duk da kasancewa wannan al'ada ta zazzagawa ba al'ada ce mai kyau ba. Idan za a ɗauki amarya sai a zo da raƙumi, abin da yake kan raƙumin keji ne, ko a zo da doki an ɗora babban keji da kujera an yi ado abin. Saboda haka sai amarya ta zo ta shiga, sai ta zauna ana zazzagawa da ita. Zaga wannan ana gwada amarya ba al'adar musulunci ba ne. Amma a zo da abu mai kyau ko irin wannan, a zo a ɗauki amarya a ɓoye ba tare da wasu ƙattin mazaje suna ganinta ba, waɗanda yake a janibiyai, to wannan babu laifi. To a wancan lokaci abin da suke shiga shine suna shiga abin da ake kiransa hudaji, wato haudat shine hudaji, irin wannan ainihin ɗan kuttun abu amma kuma babba wanda yake yana da raga-raga. Wani bayan an yi raga-ragan sai a rufe shi da mayafi, yadda dai iska zai rinka shiga, wanda yake ciki zai rinka yin numfashi. Saboda an saukar da ayoyi na hijabi, ba za a ga matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, ba za a ga matan sahabbai ba, ba za a ga matan bayin Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya sa wannan ka'ida. To su kuwa da suka zo sai suka suntumi wannan raƙumi, ko suka suntumi ainihin hudaji din suka ɗora akan raƙumi, ba su lura da rashin nauyinsa ba. Da yake a wancan lokaci mata ba su cika ɗuri kamar yadda mata suke ɗuri a yanzu ba, tunda yanzu sau da dama sai ga mace ta fi mijinta auki, Mace ta fi mijinta jiki, mace ta fi mijinta ainihin ƙiba, saboda kullum shi yana fita ya je ya samo mata ya kawo mata, ita kuma sai ɗurawa take yi. Shi yasa mata suka yi nauyi daga baya, amma da can can mata ba su da nauyi, suna nan yan fele-fele ne kawai. Yadda namiji yake fama da neman abin masarufi, su kuma haka suke tausaya masa suna juyayi. Shi yasa ko sun ci ma ba ƙoshi sosai suke yi ba. To Nana Aisha radiyallahu anha a lokacin bata da nauyi, ita ma tana fele-fele ne, amma fa daga baya a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama wato ta yi jiki. Don da farko lokacin da annabi ya aure ta sukan yi tsere, manzo Allah ya tsere mata, wato ta tsere manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Amma kuma daga baya shikenan kuma manzo Allah sai tana tsere ko kuma sai yana tsere mata. Saboda me? Saboda jikinta ya riga yayi nauyi, ba za ta iya tsere wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba. Na'am. To lokacin da suka zo suka ɗauki wannan hudaji suka ɗora akan raƙumi, sai suka kama hanya suka yi tafiyarsu. To wannan ya gwada lalle lokacin da Nana Aisha radiyallahu anha wato ta kama hanya ta tafi, bata sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba, ko kuma manzo Allah ya ɗauka cewa ta dawo, ta sanar da shi amma ya ɗauka ta dawo. Shine waɗansu malamai suke bayanin cewa idan mace ta matsu za ta je biyan buƙata, bawali ne ko kuma ba haya, to ba sai ta nemi izinin mijinta ba. Idan za ta fita ta je ta biya wannan buƙata, ba sai ta nemi izinin mijinta ba. Don idan aka tsaya garin neman izininsa, to za ta yi a jikinta ko za ta yi a gidan. Saboda haka wannan lalura ce wanda yake da yake mata ma suna da jin kunya ƙwarai da gaske, wata ba za ta iya bayyana wa mijinta cewa fa ta matsu za ta je ta yi abu kaza ba, domin saboda kada wani ainihin mugun mutum ya lalubo ya ce ai Nana Aisha radiyallahu anha wato ta tafi ba tare da izinin annabi ba. Shi yasa malamai suka yi wannan bayani, tunda dai za ta je biyan buƙata ne na ainihin ba haya, to babu sauraron maganan cewa ta nemi izini, don saboda ba san yaya abin zai kasance ba. To Nana Aisha radiyallahu anha ta dawo bayan ta je ta duba abun wuyan, da ta dawo sai ta zo ta samu wato ba sa nan, sun ɗauki hudajinta, sun ɗauki ainihin raƙumi, babu kowa wajen, babu kowa a wajen, waje ya yi tsit kamar da ɗai ba a taɓa zama ma a wajen ba. Saboda haka sai ta yi tunani me ya kamata ta yi, ta kama hanya ta bi su ko kuwa ta zauna ta jira su a wajen. Idan suka yi nisa suka tafi can gaba suka duba ba su ganta a cikin hudaji ɗin nan ba, to za su dawo. Saboda haka wannan ra'ayi na ƙarshe shine Nana Aisha radiyallahu anha ta ɗauka. Don haka sai ta zauna a wajen. To garin zama a wajen sai bacci ya ɗauke ta, tunda daman gashi an fito daga yaƙi ne, an yi tafiya mai nisa, an gaji, shikenan sai bacci ya ɗauke ta. Lokacin da bacci ya ɗauke ta can sai ga wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ake kiransa Safwan bin al-Mu'attal radiyallahu an, sai ya zo daga baya. Wasu malaman tarihi suka ce saboda shi ya kasance mai bacci, yana da wato ainihin ciwon bacci mai nauyi, in ya kwanta bacci duk tashinsa da aka yi ba iya tashi, shi yasa kawai ake ƙyale shi, shi da kansa kawai idan ya tashi sai ya biyo baya. Kuma dama irin waɗannan mutane an fi samun jarumai a cikinsu, ba matsorata ba ne. Don matsoraci ba zai iya yin baccin da har a take shi ya gagara tashi ba. Matsoraci ana ɗan taɓa ki miƙewa zai yi. To shi yasa jarumawa su ne waɗanda za su yi bacci hankalinsu ya kwanta kawai su yi ta bacci, ba sa tsoron komai, ba sa fargaban komai. To an ce wannan bawan Allah Safwan yana daga cikin ire-iren waɗannan mutane. Wasu malaman tarihi kuma suka ce Safwan bin al-Mu'attal ya kasance shi yana biyo bayan rundunan yaƙi ne, aikinsa kenan, saboda jarumtakansa da ainihin kuzarinsa, ko mutane nawa ne suka tinkare shi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi basira na yadda zai zulle ko yadda zai waske ko kuma yadda zai kuɓuta ba tare da sun masa lahani ba. To shi yasa ake barinsa a baya, waɗanda suka jefar da wani abin su sai ya ɗauko ya kawo musu, wanda ya manta wani abu sai ya ɗauko ya kawo masa. Kullum a baya yake. Kuma idan da waɗansu za su laɓaɓo ta bayan musulmi su zo su kawo musu hari ba tare da musulmi sun sani ba, to shi za su fara tararwa. Kuma yana da hanya ko dabaran yadda zai sanar da 'yan uwansa musulmi su yi shiri tun kafin waɗannan mutane su zo su auka musu ba tare da sun sani ba. To Safwan bin al-Mu'attal yana zuwa wannan waje sai ya ga ainihin duhu-duhu, da ya matso Sai ya fahimci ainihin mutum ne yake kwance, kuma mutum ɗin ma mace. Saboda haka yana zuwa wajen, sai Nana Aisha radiyallahu anha sai ta farka. Tana farkawa tana tashi kuwa sai ya ganta, ya gane ta, ya gane cewa ai Aisha ce matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahi farkon abin da ya fara fitowa bakinsa shine ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace zawjatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya istirja'i, yace matar annabi. Sai ya fara tunani, me ya faru ne, yaya aka yi haka, ita kaɗanta matan annabi da take cikin hudaji wanda ake ɗaukawa akan raƙumi, amma ga ta ita kaɗanta babu kowa. Shi ne ya fara wannan tunani. To amma sai ya zo kusa da ita ya kwantar da raƙuminsa. Bayan ya ja akalar raƙumin, raƙumin ya kwanta, ya yi mata ishara ta hau, sai ta hau kan raƙumi ɗin. Shi kuma sai ya wuce gaba ya riƙe raƙumin yana jansa. To shine tafiya tafiya tafiya, bai ce mata komai ba, bai ce mata uffan ba. Bayan istirja'in da ya yi da faɗinsa cewa zaujatu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu abin da ya ƙara da shi, bai ƙara da komai ba. Saboda haka ya kamo hanya ya zo yana tafiya, suna tafiya can sai ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama waqatar zahira, bi ma'ana da tsakar rana ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi sansani da shi da sahabbai. Kawai zai gashi yana zuwa da Nana Aisha tana kan raƙumi. To lokacin da suka iso suka samu rundunan annabi kafin a ƙarasa birnin Madina, babu wanda ya yi tunanin wani abu. Domin saboda me? Saboda sahabbai mutanen kirki ne, sahabbai dattawa ne, sahabban annabi masu mutunci ne, sahabban annabi masu ainihin daraja ne, sahabban annabi ba matsegunta ba ne, kuma sahabban annabi ba annamimai ba ne, sahabban annabi ba masu haɗa wuri ba ne, sannan sahabban annabi ba masu mummunan zato ba ne. Don ai wannan bawan Allah ya riga ya gwada ma gaskiyansa. Idan da sun yi wani abu tare da Aisha radiyallahu anha, da babu yadda za a yi ya zo da ita da tsakar rana, da sai shi ya shiga jeji ko ya shiga duniya sai ya kaɗo ta da raƙumin, ko kuma ya turo ta ita kaɗai, shi kuma ya makale a wani waje. Amma bai haka ba, yana gaban raƙumin yana janta, ita kuma matar annabi Nana Aisha radiyallahu anha tana kan raƙumin. Haka aka zo a gaban kowa da tsakiyar rana, kowa yana gani. Wannan ma alama ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna domin a ƙarshe ya ainihin kunyata munafikai ya ƙaryata su. Saboda haka sai Nana Aisha ta shiga cikin runduna kawai. Me ya faru? Ai abu kaza da kaza da kaza, shikenan magana ta ƙare. Amma shugaban munafikai da sauran munafikai, wai ai so sun samu abin magana, an samu ƙofa, an samu madafa. Yaya aka yi daga shi sai ita? Yaya aka yi ma ya bata raƙumi, shi kuma yana tafiya yana janta a gaba? Mara gaskiya kawai, ba su da gaskiya, kaza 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 kaza. Maganganu dai waɗanda yake ba su da daɗi, maganganu waɗanda yake masu muni ƙwarai da gaske, suka yi ta maimaitawa, suka yi ta faɗa. Daga suna magana a gefe har suka fara feɗa ma waɗansu, su ma suka fara ɗaukawa. Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya iso birnin Madina, maganganu sun watsu, kuma manzo Allah ya ji bai ce komai ba. Domin saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wahayi ba. Kuma ba mamaki ba yi tsammanin maganan za ta kai har inda ta kai ba, magana za ta yaɗu har ta yi muni kamar haka ba. Tunda dai munafikai su suka fara ɗauko wannan magana ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai. Suka yi ta lugugui ta magana, aka yi ta yawo da ita har aka zo birnin Madina, aka dawo daga yaƙin Almuraisi ko kuma Banil Mustala. To magana dai ta ƙici ta ƙi cinyewa. Duk inda munafikan nan suka zauna, abinda suke yayatawa kenan. Safwan bin Mu'attal, wato Safwan bin Mu'attal yana tare da matan annabinku, abinda suke faɗa wa sauran sahabbai kenan, suna tare da matan annabinku. A ai ba a san abin da suka yi ba, ai anya wannan tarayyan sunan Maganganu dai wanda yake jirwaye mai kamar wanka, yadda yake gugan zana ko gugan bango, za ka gane cewa lalle waɗannan munafikai ɗin nan matsiyata ne, abinda suke nufi ba alheri ba ne. Suna zargin matar Annabi da Safwan cewa sun yi aikin lalata. Wannan shine magana kai tsaye. Suna zargin Nana Aisha da cewa ta yi zina, suna zargin Safwan da cewa ya yi zina. Wannan shine magana kawai kai tsaye. To magana ta yi ta yawo a cikin birnin Madina, maza Allah ya rasa ta ina zai fito ma wannan magana. Domin saboda me? Saboda Allah tabaraka ta'ala bai saukar da ainihin aya ba, bai saukar da wahayi ba. Allah tabaraka ta'ala ya yi jinkirin wahayi, bai saukar da wahayi ba. Magana ta watsu a ko'ina, Annabi ya rasa yadda zai yi. Shi yasa sai ya tara ainihin wasu daga cikin sahabbansa waɗanda suke da alaka da gidansa, wato ya kira Ali bin Abi Talib, sannan ya kira Usama bin Zaid, waɗanda suke yaran gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya nemi shawarin su me ya kamata a yi. Shine Ali bin Abi Talib yake cewa mata da yawa, maimakon wannan damuwa da ka shiga da kuncin da ka shiga, ni ina ganin abin da ya kamata ka sake ta kawai. Idan ka sake ta ka rabu da wannan. Idan ma abin ya zama gaskiya, wato ta je ta yi fama da abin da ta yi. In kuma ba gaskiya ba ne, ka huta. Amma magana ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ana ta yaya ta labari a ko'ina. Sannan tun da wahayi bai sauka ba, to ka rabu da ita kawai. Mata da yawa, idan ka sake ta ka auro wata. Lalle wannan magana da ya shiga kunnen Nana Aisha, wato bata ji daɗi ba. Kullum aka yi magana Ali bin Abi Talib sai ta tuna wannan magana. Shi yasa aka ce idan kana tare da wani akan maganan matarsa, ka ce ya sake ta, idan ta samu labari to fa ba za ta manta da kai ba har abada, in dai ka ce a sake ta. Don koda ya sake ta, kullum idan ta tuna kai za ta rinka gani da ainihin bakin fenti. Idan ma bai sake ta ba, kullum idan ta ganka kai za ta, wato za ta gani da baki, kuma sai ta tuna wannan magana. Shi yasa aka ce za a ba da shawari to a yi taka tsantsan. Amma da yake Ali bin Abi Talib shi ba ruwansa da zargin mai zargi, baya fargaban komai. Annabi ya nemi shawari, ya faɗa masa gaskiya tsakani da Allah, mata suna da yawa, ka sake ta kawai ka huta, ka jefar da ƙwallon mangoro ka huta da ainihin kuda. Tunda mata suna da yawa, ka auro wata, a manta da wannan magana, an share maganan kenan. Wato an ka je lahira kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hukunci, amma kai manzo Allah ka riga ka huta. Manzo Allah ya ce ya ji. Ya ce to Usama bin Zaid, kai kuma menene shawarinka? Usama bin Zaid ya ce a ni shawarina ina ganin a ƙyale ta, domin saboda me, bai kamata a ce an sake ta ba. Ni ba na ganin abin da Ali bin Abi Talib yake gani, bi ma'ana kada a sake ta, ni ba na zarginta da wannan, ni ban yadda da wannan ba, ba ma za ta yi wannan ba. Saboda haka a binciki dai wannan magana, lalle wannan ƙarya ce ake ta yayata ta, ni ainihin shawari na kenan. Waza Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kira ainihin yattacciyar baiwa ta gidansa, ita ce Barira. Ya ce to ke kuma Barira, me za ki ce dangane da wannan? Barira sai ta kada baki take cewa ita tana ganin Nana Aisha yarinya ce karama, idan har wani abu ya faru ma za a iya ganewa. Saboda haka ita tana ganin ba wani abin da ya faru, sai dai kawai maganganu ne dai yadda aka je su ba yadda ya kamata ba, lalle a yi bincike. To maza Allah an faɗa masa maganganu, ya rasa wanne ne zai ɗauka a ciki. To amma dai manzo Allah bai sake ta ba, sai dai yadda yake mu'amala da Nana Aisha abin ya canza. Idan ya zo gaishe ta baya sake mata, ya yi walwala, ya yi wasa da ita tsakanin mata da miji kamar yadda ya saba yake yi mata wannan. Ita kuma Nana Aisha bata lura da wannan sosai ba sai daga baya, wanda shine za mu yi bayani a darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa an, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya,